Lokacin da muka bura wani gari za mu yi wa'azi, ko kuma lokacin da aka gayyace mu wani masallaci mu sanya karatu. A Yola, jihar Adamawa, jama'a, littafin Arba'una Hadith, samari suka gayyace ni cewa don Allah in zo in karantar da su. Aka zo aka sanya karatu, sai Allah ya tofa wa abu albarka. Na zo na sanya karatun littafin Arba'una Hadith, kasusuwan suna nan a makarantar nan kusan guda 20 da wani abu. Ne talhisin sharhin al-Imam Ibn Rajab. Karatu ne albarka a masallacin Ambasada a cikin garin Yola. Wannan masallaci, kamar yadda ka ji, wani tsohon ambasada ne ya gina shi, sai dai ya danka shi ga hannun ƙungiyar Izala. Ni kuma ba ɗan Yola ba ne, ni ba ɗan Adamawa ba ne. Na je karatu ne, matasa so gayyace ni, na ce musu su samo masallaci don ni ba garinmu ba ne. Suka samo masallaci, kuma sai da na ce musu masallacin da ba shi da wata matsala, kuma duk waɗanda za ku nemi masallaci a wurinsu ku gaya musu cewa Albani ne zai yi karatu, kuma ga irin yadda da'awar Albani take. Shi dai ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ba ɗan Shi'a ba ne, shi kuma ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne. Da'awa yake Ƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf. In sun amince ku zo a yi karatu, in ba su amince ba ku samu wani wuri. In ba haka ba, Allah ya azurta ni na kama tangame man gida wanda yake akalla mutum 200 za su iya taruwa a farfajiyar tsakar gidan, sai ku zo ku rinka taruwa sai muku karatu, ba ku da matsala ko kaɗan. Suka je ainihin suka samo masallaci, aka zo aka fara karatu. Limamin masallacin mai suna Malam Muhtar, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala, shi abin da ya dame shi, ya za a zo ana ta karatu ba a ana faɗin ƙungiyar Izala? Shi kawai matsalar shi kenan. Karatu ya yi karatu, amma ya za a zo ana ta karatu kawai ba a ana cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna? Sai na ce a gaskiyar lamari shine saboda ba ɗanta bane ke karatu. Iyakacin gaskiya kenan. Idan ɗanta ke yin karatu zai rinka yana faɗi, zai rinka yana mata salati, yana mata kirari. Amma a cikin karatun kullum zaka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama saboda mabiyin shi ne kuma ne mishi salati. Kullum zaka ji an ce Allah subhanahu wa ta'ala saboda mai bautar shi ne kuma yana tsarkake shi. Amma ƙungiyar Izala ba za a faɗe ta ba in dai wannan shine laifin. Shikenan suka shiga suka fita, sai a bar wannan karatu. Su kuma mutanen Yola ba su san wata gaba da ɗariƙa, ba su san magana wata Izala. Abinda suka sani dai, ka zo da musulunci zaka karantar da sunna. Don haka manyan su jama'a suna taruwa. To asali shine na gaya wa matasan, na ce abin da yake damun su kenan, domin su mutanen ƙungiyar Izala yasa ga manya kwamishinoni, daraktoci, har da alƙalai, kai har da classmate na Malam Abubakar Gumi suna zuwa wurin karatu. Wani dattijo Allah ya ɗauki ran shi kamar shekara 5 mai suna Alƙali Babbo, har gida ma yasa aka kawo shi a mota. Na shigo muka gaisa, ya ce ya zo ya gaishe ni ne kuma ya mini godiya, na zo ina karantar da mutanen shi sunna. Na ce ala gafata malam, a ina? Ya ce wannan karatu da kake mana na tafsirin hadisai, ya ce ba mu taɓa samu ba. Ya ce ka ganni nan aji na ɗaya da Abubakar Gumi a Sudan. Ya ce duk mun san wannan karatu, amma da muka zo muka yi ta aikin gwamnati muka samu kuɗi muka yi shiru. To na zo in maka godiya ne, Allah ya saka maka da alheri. Na ce to na gode ala gafata malam. To ire-iren waɗannan mutane na zuwa a ga minista, a ga darakta, a ga permanent secretary, a ga wane daga NTA, wane daga kaza, wane daga kaza. To su a tsarin Izala da ɗariƙa in su ne, to za su mai da waɗannan mutane tumatir da tattasai da magi suna markaɗewa suna sha. To sai suka ga wannan ya zo ya karatu kawai sai ja motar shi ya tafe shi. To a su wani ana faɗin ƙungiya za su rinƙa suna kamo waɗannan, ana ɗan ɗiban wasu abubuwa daga gare su. Mu kuma muka gaba mu da buƙatar wannan. Iya abin da ake buƙata janareta ne, yaran nan suka ce ba su da shi, na kawo sabon janareta na ba su. Nace su kuma su yi ƙoƙari su rinƙa siyan mai. To me ba mu buƙata mu tattaro kan wasu mutane ana tatuka su? Domin za a yi tafsiri wata shekara, naga ana ta rubuta takarda, manyan gari suna ta kawo taimako, wannan na ba da miliyan 1, wannan na ba da 500,000, wannan na kaza. To sai suka ga to wannan karatun ba ane da sunan ƙungiyar su bane.
Wannan mutumin shi kaɗai yake ci. Sai na fito ƙarar na gaya musu, na ce musu, look, idan abin da yake damun ku kenan, ba wai masu zuwa karatun nan ba, duk ƙasar Adamawa idan akwai wanda yake kawo mana sadakan ₦1, to don girman Allah ya fito ya faɗi. Mu a cikin da'awar mu ne muke kashewa da'awa kuɗi ne mata hidima. Ba muna kafa da'awa ba ne ta zama mana famfo da ainihin samuwar tatsa da za mu rinka tatsan mutane. In wannan ne yake damun ku, idan kuma ba a yi amfani da sunan ƙungiyar ku ba ne don a matsu waɗannan mutane, to ba za a yi ba. Abin da muka ce za mu yi shine karatun hadisi, kuma an tara mutane ana karatun hadisi. Shikenan. Za su kunno fitina, sai muka ce a'a, mu dama ba fitina ta kawo mu ba, karantar da mutane ne. Na ce ku sake nemo wani masallacin. Aka je aka samu masallaci, masallacin Alhaji Halilu, a can ainihin ƙarshen gari wajen Abti American University. Muka je muka mai da karatu nan.